Ƙawata, canje-canjen wayanki yayi yawa.
Ke dai bari ƙawata, ai wannan ta samu matsala ne na bada waccan sai na karɓi wannan.
Anya ƙawata baki ji wani babban alert ba kuwa?
Ƙawata kenan, abin sirri ne, amma ki bari zan baki labari. Kin san jiya na ce miki zan je gidan su Hafsa. To shine da na je muka haɗu da wani gara. Daga ganin mu fa ya ga farar fata ya bamu waya wai mu sa mai number, ashe wayan ba caji, sai Hafsa ta ce ya ba da akwai wuta a gidansu za ta sa cajin. Mu kuwa muka wuce da wayar gida.
Allah ƙawata, ma dai wannan babban dolo ne.
Wallahi. Wallahi.
Ya cika dolo ma na buga a jarida wallahi.
Kin ga ƙawata, tashi mu tafi garin nan da hadiri.
Ke ƙawata. Bar ƙawata, ai mutumin nan ba ƙaramin gara ba ne wallahi. Gaskiya ƙawata kin ci banza.
Daga ganin mace ka ɗau waya, daga ganin mace.
Shi a dole ya ga farar fata.
Dan Allah abokina kai haƙuri. Wato na tsaya a hanya ne na ɗan raba wani faɗa. Wallahi wasu mata ne suka ban tausayi a titin. Mai nafef ne ya sauke su. To duk yanda aka yi sun haɗa baki da wani wanda yake ciki aka musu satan waya.
Inna lillahi wa inna.
Abin sai kawo hayaniya. Amma abokina kana zaune a nan, ta ina wasu mata suka zauna a nan wanda na haɗu da su sun fita?
Ai daga nan suka tashi, ni kuma na zauna. Ka san nan ɗin ya fi inuwa.
Gaskiya wallahi sun burge ni. To amma ina tunanin da sun yi nisa bare in ce zan bi su. To amma ina su Alfazazi ne yanzu ba su ƙaraso ba?
Ba su ƙaraso ba, suna nan zuwa tare da Sazizu.
Ba na so garin ya ɗau hadari ne don na fara ganin alamu alamun hadari.
Allah ku.
Ah, ina masu kawo ɗan drinks nan yanzu?
Na ma yi oda ma har yanzu bai ƙaraso.
Ke aya ne?